Masu ruwayar hadisi suka ce a tsaye yake yin sallarsa. Da suka ce amma lokacin da shekaru suka tura, to sai ya zama yana fara yin sallah a zaune. Idan ya fara sallar a zaune, sai kuma idan ya can jimawa yana karatu sai ya rage karatun, ya rage zuwa wani miƙidari. Sai suka ce in ya rage zai karanta aya 30 ko aya 40 sai ya miƙe tsaye. Yanzu gajiya ce ta sa yake zama na farko? Mu aya nawa muke karantawa muke ake cewa wannan jirgin dankaro ne wannan limamin? Eh? Shi sai ya rage aya 40 to sai ya miƙe tsaye. To anya wannan zaman na farkon na dama dan a huta ne? Ba na hutawa ba ne. Ba na hutawa ba ne. Na wani sirri ne daban. Ai ba yadda za ka yi ka raba manzan Allah da sirrin halar zafi. Wallahi sai dai ka haƙura dole a tafi a haka. Abin da ka gane ka iya faɗa, wanda baka gane ba ka ce na yadda na sallama maka. Haka za a yi. Haka dole haka za a tafi. Su sahabbai an je inda su ma ba sa gane wani abu. Maganar laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqqi ba ta zo ba. Aka je ice shikenan tunda muna Hudaybiya an gama sulhi da Qurayshawa, kowa ya aski mai dabba yanka dabbarsa. Suka yi jirum, karatu lissafi ya ƙwace malam. Sai kin gana ce su yi, sun kasa yi. Saboda su a can wancan matafiyar suke. Nana Maimuna ta ce, ya Rasulallah, tashi kurin kai ka yi ɗinka su gani amma askin am kayanka hadayar taka. Saboda me? Saboda su sun taho a wani layi, shi kuwa sirrin zati ne a tare da shi. Yace kowa yi hadayar a nan gurin. To ina waccan maganar da aka ce la tadkhulunna al-masjidal harama insha Allah wa aminina muhalliqina ru'usakum wa mukassirina. To shugaba sai sannu sannu malam, saboda izzan nan da Allah ya bashi. Wallahi rayuwarsa gaba ɗinta a haka take. Rayuwar da Allah ya rantse da ita, sai ka samu inda dai zaka kafa wata ka'idar ka, in ka ga abin ya dace da wannan ɗin ka ce eh haka abin yake. To ana nan sai ka ji an buɗe ma shafin da kuma ya fi ƙarfin naka. To nan ma ka kuma cewa na yadda na wannan ɗazu, na kuma bin ka nan gurin. To haka Allah yake.